أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma badu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki da ya sake dawo da mu wannan rana ta 8 ga watan Ramadan a wannan masallaci mai albarka, masallacin fada na Lamido Akko a garin Kumo, Akko Local Government, jihar Gombe, wanda yau 2 ne ga watan 3 ne ga watan 6, shekara ta 2017 a lissafin Turawa. Muna kan darasinmu na matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun gama magana akan Nana Khadija bintu Khuwailid, Allah ya yarda da ita. Sai muka shiga magana akan 'yar uwarta, ita ma a matsayinta na matar Annabi, Sauda bintu Zama'a al'amiriya. Nana Sauda ita ma tana daga cikin matan da suka fara musulunta tun farkon musulunci, minas sabiqina ila islam. Tarihi ya tabbatar cewa ta sha wahala a rayuwarta, ta gamu da cutarwa daga mushirkan Makka akan addininta. Wannan yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya umarce su su hijira daga nan Makka da ita da mijinta As-Sakran ibn Amr, suka tafi garin Habasha. Har abin da ya faru ya faru, kamar yadda jiya muka yi bayani. Labari ya zo musu cewa ai an ɗan samu sauƙin wahala a Makka, bari su dawo gida. Sun dawo gida kusa da za su shiga Makka, sai labarin ya zo musu cewa wannan abin da aka faɗa ba haka ba ne. Ana nan ana ta azaba wa musulmi, ana ta azabtar da su, kafirai sun hana su sakat, suna cikin tashin hankali. Wannan ta sa haka suka haƙura da ita da mijinta ɗin suka dawo garin Makka ɗin cikin wahala. Daga dawowa mijin ciwo da cututtuka suka kama shi, ga damuwa, ga wahalhalun da suka sha, da kuma cutarwar da kafirai suke yi musu. Ciwo ya kama shi, ya faɗi ya mutu. To yanzu mijinta ya mutu, tana zaune a matsayin bazawara kenan. To yau za mu tattauna ne ya aka yi manzon Allah ya aure Nana Sauda bintu Zam'a. Manzon Allah ya shiga wani hali na damuwa dangane da mutuwar Nana Khadija bintu Khuwailid. Abubuwa guda biyu sun haɗu masa: ga mutuwar babbansa, ga mutuwar wato matarsa wacce yake santa, wadda bai taɓa yin aure ba sai a kanta. Nana Khadija ta bar wuri mai faɗi da ake neman a samu wata mace da za ta cika ta wannan wurin a rayuwar Annabi, wanda manzo Allah ya ta tunanin shi ko yau waye zai aura da za ta kula masa da 'ya'yansa. Ku lura da wata hikima a nan. Lokacin da Nana Khadija ta rasu, Annabi bai yi gaggawar yin aure ba, saboda matarsa ce da ta mutu ta bar masa 'ya'ya da yawa. Yana tunanin wace mata zai ɗauko ta da za ta dace da shi kuma ta taimake shi akan 'ya'yansa. Ashe yana da kyau idan miji matarsa ta mutu, Kada ya gaggawan yin aure, musamman lokacin da babu aminci irin wannan lokaci. Dole ne ya yi tunanin wace mata zai auro da za ta kula masa da 'ya'ya, musamman in matar da ta mutunta kula ta bar masa 'ya'ya. A irin wannan zamani mai wahalar sha'ani, da mutanen zamanin masu wahalar sha'ani, duk lokacin da mutum ya zo ya yi aure yana da 'ya'ya da iyayensu suka mutu ko ya rabu da su, to gaskiya idan bai yi taka tsantsan ba zai sha wahala. Saboda matan wannan zamani su kullum abin da suke so shine mijin suke so, ba 'ya'yan mijin ba. Da wahala ka samu matar da za ta tsaya ta kula maka da 'ya'yanka da matarka ta mutu ta bar ma, sai dai ta ita kanta ta yi ƙoƙarin tara nata 'ya'yan. Waɗancan 'ya'ya kuwa sai dai Allah Tabaraka wa ta'ala shine zai kula da su. To me dalilin da mutum zai zo ya jefa 'ya'yansa cikin tasku da wahala, cikin tashin hankali, ya zo ya auro musu matar da za ta yi ta gana musu azaba? Shi sa manzon Allah bai yi gaggawar aure ya je ya auro budurwa ba. Bayan Khadijan ta rasu sai ya daɗa zuwa ya nemo wata bazawarar, don galiban kamar bazawara ta fi sauƙin sha'ani, kuma za a same ta da haƙuri da cikakken hankali, ko kuma a ce tana da hankali sama da yarinyar budurwa ɗin. Wataƙila ta tsaya ta kula da 'ya'yan da ta zo ta tarar da su a wannan gida. Kuma shi auren nan ana yin sa ne don ibada, ba wai ana yi ne don amore ko don al'ada ba. Kuma kamar yadda wata ta faɗi ta mutu a gaban mijinta, to ke ma wata rana za ki iya faɗuwa ki mutu ki bar 'ya'yanki. Za ki so ki samu wata da za a auro ta kula miki da 'ya'yanki da aka mutu aka bar su. Duk matar da ta tozartar da 'ya'yan da ba nata ba, ita ma za ta mutu kuma a zo a azabtar da nata 'ya'yan. Ki ji tsoron Allah ya ke 'yar uwata. Ana yawa yawan kawo kukan kishiyoyi da suke azabtar da 'ya'yan da ba nasu ba. A ƙasar nan an samu mace kishiya da ta ɗauki ɗan kishiyarta jariri ta sassara shi ta karya shi. A ƙasar nan an yi hira da ita, an tattauna da ita, zafin kishi ya ɗebe ta, jariri ba ta kakkarya shi ta ɓalla shi. To wannan me ya kama da shi? Rashin tsoron Allah, rashin tunani, rashin kaiwa zuciya nesa da kuma tsabar son duniya. Ku ji tsoron Allah akan irin wannan abubuwa da kuke aikatawa, kuma wallahi Allah bai zai ƙyale ku ba. So ina kira ga iyayena mata su lura. Yanzu a nan annabi ya ga dama ai zai iya zuwa je auro budurwa sabuwa a nan garin Makka, amma wallahi bai auro ba saboda Khadija ta bar masa yara 'ya'ya mata da yawa, sai ya nemi wata bazawara da za ta ɗauke masa kewa ta taimaka masa akan 'ya'yansa. So ya kamata mu lura da wannan, mu ma maza masu aure-aure.
Ba wai mutum kawai sai ya shi kawai morewarsa da birgewarsa zai duba ba. A ka duba maslaha. Kana da yara matasa sun girma, suna kan gabar yin aure, ka je ka daɗa ɗauko wata budurwa, kai ma matarka ka kawo ta gidanka, suna zirga-zirga da 'ya'yanka. Akwai haɗari a ciki. Ba cewa ne haramun ba ne, amma wallahi akwai haɗari ƙwarai. Na farko dai hankalinsu iri ɗaya ne da 'ya'yanka, ba mamaki su yi ta faɗa da juna, kuma ba mamaki wani yaron ma ya yi ƙoƙarin neman ta. Rashin tsoron Allahnmu ya kai ga a ƙasar nan an samu yaro yana soyayya da matar babansa. Kuma abun mamaki, abun mamaki, mutane hakan bai dame su ba, hankalinsu a kwance, kuma suna ganin ba wani abu ba ne ba sam. To yaushe mutum zai zo ya jawo kansa masifa? Yaushe mutum zai zo ya jawo kansa tada hankali a gidansa? Wannan ba daidai ba ne, wannan kuskure ne. Ya kamata mu ɗauki darasi ta yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya buga mana kyakkyawan misali da ya kamata, kyakkyawan misali da ya kamata mu ɗauka na izina. Kowanne daga cikinmu zai yi tunanin cewa wato lokacin da annabi yake cikin wannan yanayi, ai za a iya kawo masa 'yan mata masu yawa, ko ba ka ba ne ba? 'Yan mata masu tarin yawa. Amma ya ƙi yadda, sai ya ɗauko wannan matar Sauda bintu Zam'a. Kun san shekarunta nawa? 50 da wani abu, 50 da wani abu, 50 da wani abu. Yau mu yanzu a cikin mu waye zai iya jurewa ya auri mace mai shekara 50? Mu ka yanzu mata masu shekara 50 ma ai dai su jira mutuwa kawai. Tsofaffi yan uwansu ma ba auren su suke yi ba, cewa ake sun gama yawo. Allah sauƙi. Ana cikin wannan yanayi sai gashi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana zaune a gidansa ba mata. Sai ga wata mata mai suna Khawla bintu Hakim, a riƙe sunanta Khawla bintu Hakim ibn Umayya, matar Usman ibn Maz'un kenan, sahabin nan babba. Kuma ita ma tana cikin matan da suka yi hijira daga Makka zuwa Habasha. Sai ga ta zo gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kamar ziyara. Sai ta zo take tattaunawa da shi, tana ba shi labari dangane da rayuwar da shi yake yi annabi a yanzu, da kuma zaman kadaici da yake yi. Sai take ce da shi, ya manzon Allah, ya Muhammadu, ina baka shawara, me zai hana ka yi aure don ka samu sauƙin wannan hali da kake ciki? Saboda mutuwar tana na Khadijan ta yi wa annabi zafi ta yadda bai yi tunanin ma yanzu yanzu ya yi aure ba. Haka ya zauna da shi da 'ya'yansa suna kula da gidan. Manzon Allah sai ya amsa mata yana cikin ɓacin rai, ya ce tabbas ina cikin ɓacin rai, ina cikin damuwa. Matata da ta mutu ita ce ummul iyali wa rabbatul baiti, ita ce uwar iyalina, uwar 'ya'yana gaba ɗaya, sannan ita ce mai kula mun da gidana, gashi Allah ya raba da ita. Khawla ta sake ce masa, ala ta tazawwaj, yanzu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba za ka yi aure ba? Annabi ya ce to wa zan aura? Wa zan aura? Sai Khawla ta ce masa, in ka ga dama ka auri budurwa, idan ka ga dama kuma ka auri bazawara.
Sai Annabi ya ce wa Khawla ɗin, wace budurwar zan aura, wace yarinya zan aura? Sai ta ce masa ga Aisha 'yar gidan Abubakar, a lokacin tana 'yar ƙarama ma. Ga Aisha 'yar gidan abokinka mafi soyuwa zuwa gare ka. Ashe ya halatta mutum ya auri 'yar abokinsa. Ashe ba laifi ba ne don an kai ki gidan abokin babanki. Ku ne a nan a gargajiya, a al'adance kuke ganin aibu ne, abun kunya ne, abun tozarta ne, amma ba laifi ba ne. Annabi ya ce cikin zawarawa kuma waye? Sai ta ce masa ganan Sauda bintu Zam'a al'amiriya, wacce take ta yi imani da kai kuma ta bi ka akan duk abin da kake faɗa. Gashi kuma mijinta ya mutu ya batta tana cikin wahala, babanta mushriki, yan uwanta mushrikai, ita kaɗai ce musulma. Ga tsufa ya tunkare ta shekara 50 da wani abu. Inda za ka aure ta ai da ka taimake ta. Ki duba ikon Allah, Annabi sai ya ce kawai aje a yi mata magana. Duba matsayinsa, duba ɗaukakarsa, duba darajarsa. Ya ce aje a yi masa magana don ya auri Sauda bintu Zam'a. Ana nan sai ita Khawla ta tafi ta je ta samu Sauda. Ta ce albishirinki ya Sauda, Allah ya shigo miki da alkhairi da albarka. Sauda ba ta sani ba, ta ce ke ku me ya faru yau? Ta ce ai Annabi ne ya turo ni ya ce in gaya miki yana neman ki da aure. Ashe ba laifi a shari'a miji ko namiji yana neman aure ya sa a yi wa yarinya magana a farko, tana da ra'ayi kafin a je a yi magana wa iyayenta, don sai ta yadda ta ba da izini ai. Nana Sauda ta yi farin ciki ƙwarai da gaske, take ta ce a je a gaya wa babanta. Duk da cewa baban nan nata mushriki ne ba musulmi ba ne. Ashe ke ma idan kina da kima da daraja, yayin da wani ya zo neman ki, to sai ki sa a yi magana da babanki, don ko ba ke za ki aurar da kanki da kanki ba. Wannan rayuwa da ake ta shiɗanci, namiji ya zo yana magana da ke shekara da shekaru mahaifinki bai sani ba, wallahi wannan ba daidai ba ne, kuma an ci mutuncin gida, kuma an keta alfarmar mahaifinki. Ya ciyar da ke, ya shayar da ke, ya ɗauki nauyinki, ya taimaka miki, amma ki zo kina magana da saurayi ko bazawari mahaifinki bai sani ba. Ko ki haɗa kai da mahaifiyarki kawai ku je ku yi ta soyayya da wani, amma uban an yi fakin ɗinsa a gefe ba gaya masa ba. Sai abu ya yi ƙarfi kawai za a je a lallabe shi a gaya masa. Shi an bashi da wahalar kawo masara da biyan kuɗin asibiti da taimaka miki, amma ba shi da amfani. Kawai kun zo kun keɓance kuna harkokinku ba a gaya mai ba, wanda kuma shi ne zai aurar da ke. Haka ta je ta samu baban Sauda ta yi bashi labari, ita Khawla kenan, tsoho ne dattijo. Ta ce da shi inna Muhammad bin Abdullahi arsalani ilaika li akhtuba alaihi ibnataka Sauda. Muhammad dan Abdullahi ya turo ni zuwa gare ka dan in nema masa auren yarka Sauda, ya kai Zam'a. Sai yake cewa tab, innahu kuf'un karim, aiko wannan mutumin ya dace, mutum ne mai karanci, babban mutum. Ya ji murna, sai ce amma meye ra'ayin ita Sauda ɗin? Kaga wannan yake nuna cewa ashe ya kamata a tambayi mace ra'ayinta idan za a aurar da ita.
Kada wani uba ya ji saboda isa da mulki da ganin ya isa da yarsa, kawai bai nemi shawarar ta bai je ce ya bayar da ita ga wani. Wannan shi yake sawa akan zo a yi auren babu zaman lafiya a cikin auren, saboda an zo an aura mata wanda ba ta so, ko an aura mata ba a nemi izininta ba. Ya zo a hadisi cewa bazawara in an tambaye ta bayani take yi dalla-dalla cewa tana so ko ba ta so. Ita daman ta goge idanta ya buɗe. Amma yarinya budurwa idan aka tambaye ta, idan tana so ɗin shiru take yi. Shine annabi ya ce wa iznuha sumatuha, izininta sai ta yi shiru. Idan yarinya budurwa aka zo za a mata aure ba ta so, to ba ta shiru, ta kira ce ni ba na so, ko a ga tana kuka tana cewa yanzu da wani za a haɗa ni, ni wallahi ba na so. To wannan yana nuna cewa ba ta yadda ba, ta amince ba, sai a haƙuri, a ba da haƙuri wa mijin ko saurayin ya je nemo wata, ita kuma Allah kawo mata wani wanda take so. Iyayena da maza da mata, ku ji tsoron Allah, kwaɗayin duniya ya daina sa kuna zuwa kuna aurar da 'ya'yanku ga mazajen da ku kuke son su, 'ya'yan ba sa so. Iyayena, ku ji tsoron Allah, abun duniya ya daina sa kuna ɗaukan 'ya'yanku kuna miƙa su ga wasu saboda su sun taimake ku, wasu saboda kuna tatsar su. Duk lokacin da yarinya ta ce ba ta son wani abu, to ya kamata a yi haƙuri, kada a ɗora ta akan tilas a ce sai ta yi wannan abu. Suna da wahalar sha'ani, musamman 'ya'yan wannan zamani, ba a fiye sarrafa su a juya su yadda aka ga dama ba. Dan ya miki hidima, yana baki kaza, yana miki kaza, ki yi ƙoƙari ki jawo hankalin 'yarki ta gamsu cewa tana son sa, saboda ba ke za ki zauna da mijin ba. Amma kuma uwa tana da ƙarfi ƙwarai da gaske da za ta ba wa 'yarta shawara mai ƙarfi, ki auruwa ne ko kar ki auruwa ne. Uba ma yana da wannan mulkin da sarautar da zai iya ba da 'yarsa shawara, ga wanda muka yarda da shi, muka amince, muke son sa, ki aure shi. Sau da yawa gida yana kamawa da gobara ta faɗa tsakanin miji da mata saboda an yi auren babu soyayya a ciki. Kuma ku sani yana daga cikin rukunin da yake zaunar da aure shine soyayya. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Daga cikin ayoyin Allah ne tabaraka wa ta'ala ya sanya muku ku yi aure a tsakaninku. Namiji ya auri mace, shi yana son ta ya aure ta. Kuma sai ki ga mutum baya sha'awar jaka, baya sha'awar tinkiya, baya sha'awar raƙuma, baya sha'awar karya. Ɗan uwansa jinsinsa wanda halittarsa ta yi iri ɗaya ita yake sha'awa ya aura. Haka ita ma macen ba yanda za a yi wata mace ta ce ita kare take so ta aura, in dai banda matan turawa yanzu na zamani da idan mace ta zauna ta zauna ta gama ƙeƙashewa ta gama iskancinta na duniya, sai ta zo ta samu wani kare sai a ɗaura mata aure da shi. Kuma abun mamakin karnukan kuma suna saduwa da mutanen, training ɗinsu ake yi. Kare wallahi kare, mace ta auri kare yana biya mata buƙatarta, wal iyazu billah. Allah ka raba mu da rashin addini. To shi yasa Allah ce min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Kana auren mace ne dan ka samu sukuni da kwanciyar hankali zuwa gare ta. To sai Allah ya ce waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Allah ya sanya soyayya da tausayi a tsakaninku. Lalle wannan ayoyi ne ga mutane waɗanda suke masu tunani.
Kun ga a ciki an ce soyayya, Allah ya ce soyayya, mawadda. Kenan dole a cikin aure a samu mai soyayya. Wa rahma, da tausayi da jin ƙai. Kenan dole a cikin aure a samu tausayi da jin ƙai din. Iyaye mu kula da wannan. Sai ya ce a je a tambayo na Sauda tana so ko ba ta so. Ita Kaula daman ta riga ta sani na Sauda tana so. Aka zo aka ce masa ai na Sauda kam ta amince tana so. Ya ce a kira min ita in tambaye ta. Aka kira ta. Babanta ya ce da ita, ya ke bunayyati, ya ke yata, ga wannan bawan Allah Muhammadu dan Abdullahi ya aiko cewa yana neman ki da aure, kuma ni ina gani kufu'i ne, karimi ne, ya cancanta, mutum ne cikakke kammalalle. A tuhibbina an uzawwijaki minhu, kina so in aura miki shi? Sauda take ta ce na'am. Take baban Sauda ya ce ke Kaula ki je ki gaya masa ya zo. Wannan kam directly aka yi. Annabi ya zo kamar yadda riwaya ta zo, Imam Ahmad ya fidda wannan riwayar a cikin Musnad ɗinsa da Ibn Sa'ad a cikin At-Tabaqat. Ya zo da kanshi gurin baban Sauda. Take mahaifinta ya ɗaura masa aure da ita, ya ce na aura maka ‘yata. Manzo Allah ya ba da sadakinta dirhami 400. Dirhami 400. Shikenan ta zama matarsa. A nan gurin abin da nake so ku gane, kun ga ba a yi wani taro ba. Kuma ashe miji zai iya zuwa ya karɓi aure da kansa a wajen ɗaurin aure. Kamala ne, mutunci ne ƙwarai, shi ma ba laifi ba ne, shari'a ta zo da shi mutum ya tura ƙanin babansa ko yayan babansa ko abokin shi. Amma in yanayi ya kama mutum zai iya zuwa ya daram daƙam ya zauna ya karɓi aurensa da kansa, ba laifi. Sannan wannan yana nuna mana kun ga taron ɗaurin aure ɗin nan da ake yi a cika wuri, a cika unguwa da motoci, a hana mutane zuwa aiki, a hana mutane wucewa hanya, a kira masu kiɗa da maroƙa da mawaƙa a ɗaurin aure, mutane su zo su haɗu. Wannan a shari'a ba a ce sai an tara mutane da yawa don za a yi aure ba, ana so dai a samu shaidu. Shaidan nan kuma mutum biyu uku sun isa. So da yanzu zai yi a ɗaura auren wani bai tara jama'a ba, to ba laifi ba ne, kuma ba sharaɗi ba ne don mutum zai yi aure sai ya je ya tara gari, an yi alfahari, an cika gari da manya-manyan motoci, maroƙa sun zo sun yi ta roƙo. Wannan ba daidai ba ne, ba laifi ba ne kuma in an gayyaci mutanen sun zo sun shaida, amma kar a mai da shi ya zamanto dole ta yadda har za ka zo ka ɓata da wani dan bai zo ɗaurin aurenka ba. A kan me? Jahilci ne mutum wai yana fushi saboda wani bai zo ɗaurin auren shi ba. Kuma galiban abin da yake faruwa akan harkar ɗaurin auren nan yawanci riya ta fi yawa a ciki. Idan ka zo ɗaurin auren dole sai ka nemi angon ya ganka, hankalinka ya kwanta. Idan angon bai ganka ba sai ka ga kamar ma baka zo ɗaurin auren ba, sai ka ga kamar ma baka da ladan ɗaurin aure tun da ango bai ganka ba. To ba dan Allah ka zo ba, ai ba dan ango ka zo ba, dan Allah ka zo. Tauna taso ku ba ta wuri. Ashe dan Allah ka zo, tunda dan Allah ku ka zo ba sai wani ya gani ba. Amma ba ma iyawa gaskiya, dole sai mun je mun nuna sai an gan mu. Allah kiyaye mana halin mu.
A kashe kuɗi, a yi alfahari, a yi ta ɗauke-ɗauken hotuna, a yi mai, a yi mai duk. Wannan ba daidai ba ne ba. Aure ya kullu tsakanin manzon Allah da Nana Sauda. Kun san a yaushe aka ɗaura auren? A watan Ramadan, shekara ta 10 da turo manzon Allah a matsayinsa na annabi, bayan Nana Khadija ta rasu, kuma annabi ya tare da Nana Sauda, ya tare da Nana Sauda a Makka, ba a Madina ba, a Makka. Haka riwaya ta zo a Sahihi Muslim. Nana Aisha take faɗa ta hanyar Sharik daga Hisham, ta ce wa kanat awwal imra'atin tazawwajaha ba'di. Ta ce Nana Sauda ita ce matar da ta farko da annabi ya aure ta bayana. Wannan saɓani ne na malamai da za mu zo mu tattauna a kansa. Wata rana na Aisha ta ce Sauda ita ce a bayanta, amma kuma da yawa cikin malaman sira sun rubuta sun faɗa cewa bayan na Khadija annabi ya auri Sauda. Kenan akwai saɓanin malamai, shin Sauda ya fara aura ko kuwa Khadija, afwan, ko Aisha ya fara aura? To wasu malamai suka ce abinda ake nufi aqada alaiha ba'da an aqada ala Aisha. An daura auren Sauda, ai dan an fara daura auren Aisha bata tare ba saboda yarinya ce karama. Sai kuma aka daura auren ita Sauda. Ita Sauda ita ce ta riga tarewa, amma daura auren na Aisha aka fara daura auren, sai aka daura na Sauda, sai Sauda ta riga Aisha tarewa. Tunda a riwaya ya tabbata cewa an ɗaura auren Nana Aisha tana da shekara 9 ne, shekara 6 kai. Ta tare a gidan manzon Allah a Madina tana da shekara 9. To wannan shine abin da malamai suka faɗa kamar yadda ya zo a cikin Fathul Bari. To gana na Sauda yau kan a gidan Annabi an yi aure har ta tare, ta zamanto ita ce matar farko da Annabi ya fara keɓancewa da ita a matsayin aure bayan Khadija. Ita ce matar da Allah ya girmama ta da yi wa Annabi hidima bayan ya rabu da matarsa Khadija, Allah ya ɗauki ranta. Nana Sauda ta zauna da manzon Allah ya kai shekara 3 cir ko sama da shekara 3. Bayan shekara 3 nan ne Annabi ya tare da Nana Aisha. To sai magana hijirarsu daga Makka zuwa Madina ko hijirarta. Bayan aure ta zauna a Makka har zuwa lokacin da Allah ya yi izini wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya yi hijira daga Makka ya koma Madina. So Annabi sai ya fara yin hijira shi kaɗai, bai tafi da matarsa ba da 'ya'yan, har ya je ya samu wurin zama a Madina. Daga baya ya aika Zaidu bin Harisa, tare da shi akwai maulansa Abu Rafi'. Waɗannan mutane guda biyu Annabi ya aika su bayan ya yi hijira ya koma Madina, bai yi hijira da matarsa ba, ya batta ita Sauda. Sai Annabi ya aika wannan Zaidu bin Harisa da kuma Abu Rafi, ya ba su raƙuma guda biyu, ya haɗa su da kuɗi dirhami 500.
Suka taho masa da Fatima 'yar gidan Khadija da Ummu Kulthum 'yar gidan Khadija ita ma, da kuma Sauda bintu Zam'a matarsa kenan. Shi Zaidu ya ɗauki matarsa da 'ya'yansa ko da 'ya'yanta guda biyu, Usama da Aiman, har sai da suka zo Madina. A lokacin da aka yi wannan abin, farkon gina masallacin Madina kenan. Ana ginin masallacin Madina, ba a gama ginawa ba, iyalan Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi hijira, suka dawo suka tarar da shi. Annabi ya shigar da Nana Sauda bayan ta yi hijira kenan gidansa, wanda da ba ta nan a Madina. Daga nan sai ya dawo ɗakinta yana kwana shi Annabi, tunda ta yi hijira ta dawo. Kenan wannan yana nuna mana Annabi sai da ya gaba, sannan daga baya aka kawo masa sauran 'ya'yan shi. Nana Sauda ta rayu a wajen Annabi tana cikin aminci da nutsuwa da kwanciyar hankali a wannan babban gida, gidan Annabi, gidan karamci, gidan Annabi, gidan mutunci, gidan Annabi, gidan daraja, gidan Annabi, gidan tausayi. Bayan zaman da ta yi, ta ɗan ɗauki lokaci a Makka ba ta tare da mijinta. Aka ce shekarun da Nana Sauda take da shi bai hana ta yi wa Annabi hidima ba. Ga ta tsohuwa amma hidima take ta yi wa manzon Allah sau da ƙafa kullum. Haka ake so, komin tsufanki ki tsaya ki bi mijinki, ki taimake shi, ki faranta masa, ki masa abu na ƙwarai. Don wajibi ne a gare ki. Duk matar da ta yi aure dole ne ta yi wa mijinta hidima. Ku rabu da wannan magana ta banza da 'yan zamani Turawa maƙiya Allah suke yaɗawa cewa wai ba dole ba ne ki yi wa mijinki hidima in ya aure ki. In baki masa hidima ba, me zaki masa? Shi baya miki hidimar? Ai aure cuɗe ne in cuɗe ka ne. Shi zai je nemo miki abin da zaki ci, sai zai nemo miki kuɗin da zai ɗauki nauyin rashin lafiyanki, shi zai taimake ki da 'ya'yanki wajen kuɗin makaranta da zirga-zirga, shi yake miki layya, shi yake miki ɗinkin sallah. Idan kin tashi hidimdimunki na kuɗi, shi kike gaya wa ya miki. Gaba ɗaya maza sun ƙare rayuwarsu akan hidima dangane da matansu, kuma sai wani ya zo ya ce wai mace wai ba za ta yi wa mijinta hidima ba. To idan baki masa hidima, me za ki masa? Ku daina ɓata kanku lokaci, ku daina yaudarar kanku, kuna biye Turawan zamani waɗanda suke kawo dokoki na rashin kirki don su cutar da musulunci da musulmai. Su ɗin da matan ba ta da daraja a wajensu. Ba wani Bature ko wani Bayahude ko Banasare zai ce wai mace tana da kima a wajensa. Ƙarya ne, ba wanda yake mutunta ya mace a duniya irin musulmi. Har da za a zo ana magana ana cewa an cuci mata, an tozartar da su. Masu cutar mata da tozartar da suna yi, amma ba addinin musulunci ne ya ce a cutar da su ba. Har da za a fake da guzuma a harbi karsana, a ɗauki ɗabi'a da halin da mutane suke yi, da arne da musulmi ba wanda ba ya cutar da mata. Amma ya kamata ku gani, addinin musuluncin ba shine ya ce a cutar da mata ba. Musulmin ne na zamani rauninsu, watakila ƙarancin jin wa'azi yasa suke cutar da matan. Kuma malamai suna iya ƙoƙari su musu wa'azi su faɗakar da su. Kullum cewa ake a taimakawa matan nan, Annabi ya ce a taimaki mata, a taimaki mata, Allah Allah, ku kula da mata da abin da hannunku ya mallaka, daman ku ta mallaka. Har ya mutu, abu na ƙarshe da manzon Allah yake faɗa, a taimakawa mata, agazawa mata. Kawai sai wani maƙiyin addini ya zo yana zagin musulunci, ce wai addinin Allah yana cutar da mata. Kuma saboda kai ɗan boko ne, baka waye ba, baka karanta addini ba, kuma ka yarda. Ga hadisai na ratata masu tarin yawa da manzon Allah, kalmomin ƙarshe da Annabi ya tafi ya basu a duniya, yana faɗa har ya mutu akan shimfiɗarsa, cewa yake ku ji tsoron Allah, ku taimaki mata, ku tausaya wa mata. A ji a karanta a hadisi a gani.
Kuskure ne ana danganta musulunci wai yana cutar da mata. Yanzu musulunci yana cutar da mata, annabi zai bari ya zo ya auri mace mai shekara 50 da wani abu? Ya aure ta don ya taimake ta saboda mijinta ya bata da 'ya'ya. Musulunci yana cutar da matar, manzan musuluncin zai je ya ɗauko na Khadija wadda ta auri maza biyu da 'ya'ya, ya ƙi ya auri budurwa a matsayinsa na number one a duniya gaba ɗaya, shine number one fa. Musulunci yana cutar da matan, annabi ya tura waɗannan ya ba su kuɗi da raƙuma, ya ce su je su ɗauko masa matarsa da 'ya'yansa. Da ya ga dama ba su ce su taho da kansu ba. Addini yana cutar da matan, aka ajiye su a gida, aka lulluɓe su, a ba su wurin zama, a ba su abinci da safe, a ba su da rana, a ba su da daddare, a taimaka musu. Mu yanzu addinin mu gona ma mace ba ta zuwa, ba ta zuwa ta je ta yi wani aiki don da za ta nemo abinci ta ɗauki nauyin kanta. Ashe ya kamata a kiyaye, a ji tsoron Allah, a daina sukan addini saboda goyon bayan ra'ayin kafirai turawa. Musulunci shine addinin da ya kula da hakkin mace. Har littafi aka yi, Hukukul Mar'a fil Islam, hakkokin mace a cikin musulunci. Babu abun kuttu da bakin ciki da abun tausayi irin waɗanda suke cikinmu aka wanke kwakwalensu suna hidima wa kafirai ba sani ba. Amma ba mu gani ba ne a ƙasar nan, arnan ƙasar nan me matansu ba sa yi? Matansu suna faskare, matansu da su ake shuka da noma, matansu da su ake girbe dawa, matansu da su ake kaza, matansu su suke fita su je su nemo musu. Ƙato ya zo ya kwanta a gida kurin yana zaune, matar za ta fita ta je ta nemo, kuma it's normal, ba laifi ba ne a wajensu. Amma mu addini cewa ya ka je ka nemo musu. Askinuhunna min haythu sakantum min wujudikum. Allah ce wala tudarruhunna litudayyiqu alaihinna. Ka ji dan Allah, ku zaunar da su, ku sama wa matan ku wurin zama a inda kuka zauna, wuri mai kyau. Kada ku cutar da su, kar ku kuntata musu. Haka Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani. Liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. Kowane mai hali ya ciyar daga abin da Allah ya bashi na hali daidai gwargwado. Allah baya dora mutum sai abin da baya dora mutum abin da ba zai iya ba. Allah yana dora mutum abin da zai iya yi ne. So wannan abin ayaba ne ƙwarai ƙwarai da gaske. Me hikimar da ta sa annabi ya auri na Sauda? Me dalili? Annabi dubawa yayi tana cikin kunci da wahala. An ba shi labarin mijinta musulmi ne, ita ma musulma ce, sun yi hijira, mijin ya mutu. Sai annabi ya so ya faranta mata. Annabi yana aikata irin wannan abun dan ni da kai mu koya. Ina sanar da duniya, ina bayani da babban baki da masali da wasali. Wallahi mata suna cikin wahala a ƙasar nan, musamman waɗanda mazajensu suka mutu ko waɗanda aurensu ya mutu suna da 'ya'ya. Wajibi ne al'ummar musulmi maza ku ji tsoron Allah, ku rinka taimakawa matan nan kuna aurensu. Aure ba wai kullum ana yin aure ne don sha'awa ba, ba wai kullum ana yin aure ne don ta more ba, ba wai kullum ana yin aure ne don a burge ba, ba wai kullum ana yin aure ne don mutum wai ya ji daɗin rayuwa kawai ba. Akwai aure na taimako. Ba ka da sha'awarta, ba ka son ta, ba ta cika sharuɗanka ba, amma za ka aure ta saboda me? Ka sa wa zuciyarka son ta ɗin, don mijinta ya mutu ya batta da tarin 'ya'ya, kai kuma kana da rufin asirin da za ka iya taimakonta. Ku daina zagin mutane don sun yi aure da niyyar taimako.
Sai a je a ce ai wani jarababbe ne, ka duba ya je auro wata tsohuwar mata mai tarin 'ya'ya. Kai baka da tunani ne kai? Baka san cewa yayi ne don ya taimaka ba? Yanzu haka za mu bari 'ya'yanmu mata kawai idan mazajen sun mutu sai mu bar su su kare da wahala? Laifinta kawai tana da 'ya'ya biyar, shida, bakwai, mijinta ya mutu ko kuma auren ya mutu, ba za ka taimake ta ba, ba za ka agaza mata ba. Sai dai mu bar matanmu su kare a kan gasa masara da toya kosai a bakin titi saboda an ƙi aure su. To saboda lalacewar musulmi a irin wannan lokaci, akwai ƙasashen da duk mace bazawara, in dai bazawara ce ta kuskura ta kashe aurenta ko aurenta ya mutu ko mijin ya mutu, to ba za ta ƙara yin aure ba har abada. Su gaba ɗaya ba a auren bazawara. Sai dai ka gansu suna sai da cincin, suna sai da shayi, suna sai da ƙosai, suna aiki a wuraren sai da abinci. Ba a auren mace bazawara. Daga cikin wannan ƙasashe akwai ƙasar Sudan. Duk macen da mijinta ya mutu, Allah dai ya sauwaƙe. Duk wanda ta kashe aurenta, da wahala kiga ta sake samun aure. Shi sa za ku ga matansu da yawa a bakin titi suna sai da shayi. Ka ga mace kyakkyawa lafiyayya, laifinta kawai bazawara ce. Su kawai sai dai auren budurwa. Ga tsabar ra'ayi na riƙe wani auren mace ƙwaya ɗaya, kowa matarsa ɗaya. Kaga babban mutum minista, babban mutum gwamna, matarsa ɗaya ta zama masa ƙarfen ƙafa, ba yanda zai yi da ita. Ga 'yan matan nan suna ta sun fi su yawa. Iya ganin ki sai ki ga yarinya budurwa shekara 45. To ba mai aura, mazan ba sa ƙarawa saboda ra'ayi na Yahudanci ya shige su. Kuma mu ma yanzu a cikin mu ɗin akwai waɗanda suke da irin waɗannan ra'ayuka, suna so su kawo illa dangane da ƙara aure. Wai har doka ake so a kafa, wai a ce wai kada wanda ya yadda ya ƙara aure sai matarsa ta yadda ya ƙara aure. Ka ji rashin kirki. Wace mata ce a ƙasar nan za ta yadda ta ba da aminci cewa mijinta ya ƙara aure? Wai ana zuwa ana yin aure ba a iya ɗaukar nauyi. An yadda akwai waɗanda suke yin aure ba sa iya ɗaukar nauyi, amma guda nawa ne? Sai a fake da wannan dan a illata musulunci da musulmai. Ga zawarawa sun mana yawa bayan da za mu yi da su, ga 'yan mata sun mana yawa bayan da za mu yi da su. Kuma wai wani ya zo ya ce wai zai kafa doka, wai dokar ƙara aure, saboda an raina mutane hankali. Idan aka kafa dokar ƙara auren, wa zai auri zawarawan? Wa zai auri 'yan matan? A ce da mutane su ci gaba da neman abinci, duk wanda ya aure ya ɗauki nauyin matarsa, a ta musu fada. Ko a kafa doka duk wanda ya ɗauki matarsa, ya auri matarsa, baya ɗaukar nauyinta, a ladabtar da shi. Abin da ya kamata a yi kenan, ba wai a zo a kafa doka a hana mutum ya ƙara aure ba, saboda ana bin ra'ayin Yahudawa. An ɗauko tallar ra'ayin Yahudawa ana so a bawa a kawo ƙasashen musulmi. Kuma abin baƙin ciki, wai a samu wasu daga cikin sarakunan musulmi su suke tabanni, su suke dakon wannan ra'ayi, suna yaɗawa a cikin al'ummarsu, suna faɗa a kafafen yaɗa labarai cewa za su ɗau mataki akan wannan, suna kumfar baki cewa a daina ƙara aure. Wannan ba daidai ba ne, kuma wajibi ne malamai su fito fili su yaƙi wannan ra'ayin, don ra'ayin banza ne. Nema ake a tara mazinata da yawa a cikinmu, nema ake yi zawara wannan da suka yi mana yawa haka su yi ta mutuwa ba aure. 'Yan matan ma ga su yanzu, yarinya budurwa za ta zo ta zama budurwa, ta gama makarantar, ta yi kandi, ta gama digirin, ta yi waye, babu mijin aure. Idan mutane mai ɗaya bai ƙara, mai biyu bai ƙara ba, ina za mu yi da su matan? A rijiya za mu zuba su? Shi yasa wata mace ta fito, shugaban wata mata, ta ce ita fa wannan doka da ake magana ta ba, su fa mata ba su yarda da ita ba. A ƙyale maza su rinka karawa, a yi musu faɗa da jan kunne, su rinka neman abinci da za su ciyar da iyalinsu. Shikenan. Ku kula da wannan, yana da muhimmanci ƙwarai. Kenan ana yin aure na tausayi.
Mace ba ta yi maka ba a ranka, dokoki da ƙa'idojin da kake da su ba ta cika ba, amma sai ka haƙura ka aure ta don ka taimaka mata. Wannan ya tabbata a rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Matan annabin nan guda 10, dukkan su gaba ɗaya ƙwaya ɗaya ce budurwa, duk zawarawa ne. Qur'ani cewa ya fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba. Yaya Allah ya ba da iko da ka'ida, Allah ya ba da dama, ya ce a ƙara aure, wani zai zo ya kafa doka wai kada a ƙara aure, sai mai kaza, sai mai kaza. Ku auri biyu ma Qur'ani ya ce biyu ya ce ku fara yi. A cikin mu yanzu waye yake fara aure da farawa da mata biyu? Saboda Annabi ya ba mu labari a ƙarshen zamani mata za su ninka maza. To idan maza ba su ƙaƙƙara aure ba, to ina za a kai matan? Allah ce uku har huɗu. Idan kun ji kun san cewa ba za ku yi adalci ba, wanda ya san ba zai adalci ba ya tsaya da ɗaya. Haka Ƙur'ani ya ce. Manzo Allah ce tanakahu tanasalu, ku yi ta aure don ku samu hayayyafa. Amma yanzu wani ya zo yana magana cewa wai ana ta aure ta aure ana tara yan daba, ana aure aure ana tara yan shaye shaye. A aure ne ya kawo yan daba? Kai mai mata ɗaya ma a cikin 'ya'yansa babu yan daba? Nawa nawa ne mutumin da yake matarsa ɗaya kuma 'ya'yan yan daba ne, yan area boys ne. A daina liƙa shedana da shedanci da yara suke yi da shaye-shaye da yara suke, wai da yawan auratayya, wai yawan aure ne ya jawo wannan. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. Wallahi ba haka ba ne, rashin tarbiyya ne ya jawo yan daba da yan shaye-shaye da yan kalari, amma ba yawan aure ba. Duk uban da ya je ya aure hakki ne akan sai tarbiyyantar da 'ya'yan shi. Babu alaka tsakanin ƙara aure da samar da 'yan daba 'yan shaye-shaye. Mu dai Annabi ya ce mana mu yi aure mu hayayyafa, kuma Annabi ya gaya mana zai yi alfahari da yawan mu a tashin kiyama. Manzo Allah ya ce mafiya alheri a cikin ku, ku musulmi, wanda suka fi ku yawan mata. Haka Annabi ya ce, mafi alheri a cikin ku wanda ya fi yawan mata, wanda ya fi yawan ɗaukan nauyi. Duk shedancin mutum haka kawai dai zai zo ya auren dan mugunta, ya ta tara su yana barin su da yunwa. Ai bai kamata ya haka ba shi ma. So hikimar da ta sa Annabi ya aure na Sauda dan ya taimaka mata. Maza, ku yi aure da niyyar taimako. Yanzu wata yarinyar za a ganta yar talakawa ne, ubanta ya mutu, uwarta ta mutu, ba ta da kowa, ba mai mata kayan auren ma, babbanta da yake riƙe da ita shi ma talaka ne, yana fama da nasu. Sai ka je ka neme ta, ka aure ta, kai mata kayan ɗaki, ka rufa mata asiri. Wata za ka ga lokacin ya yi auren amma ba su da kuɗin kayan auren, a yi ta ɗaga auren, a yi ta ɗagawa. Sai ka je ka aure ta, kai mata kayan ɗakin, tunda dama al'ada ne, ya kamata a ce miji ya kamata ya wannan kayan. To amma mutanenmu ba sa ganewa. Wani mutum ya zo ya same ni wata ran a masallaci ya ce, malam, don Allah ka taimaka mu, wallahi ‘ya'yana mata uku dukkansu kansu ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya aka haife su, ‘yar kishiya wance, ‘yar kishiya wance, lokaci guda. Malam, sun kai munzalin auren, Allah ya fito da masoyan, amma wallahi malam ko kuɗin gado ɗaya ban da shi, ban da ko kuɗin katifa, a taimaka mu. Yanzu a nan gurin kin ga ya kamata maza su yi taimako. Idan ka zo kana neman aure aka ce an ɗaga, kada da cewa aka ce an ɗaga, to ka tambaya me yasa aka ɗaga. Wallahi kuɗin auren ne ba su da shi, saboda al'adu na masifa da aka sa aka kewaye auren da shi. Sai an yi katon gado, sai an yi katuwar katifa, an yi center table, an yi kujeru, an yi dining, an kawo gas cooker, an kawo kayan kicin, an yi jeren kicin, an gyara mata ɗaki. Duk waɗannan abubuwan ko babu su za a iya yin auren nan. Katifa ɗaya aka ɗauko aka jefar da ita, za a iya zama a gidan a hankali a samu.
To shi yasa maza suke shiga cikin tasku da wahala. Ga rayuwa ta yi tsada, al'amura sun ninninka kuɗi. Yau ina mutum zai sa kansa? Ku maza sai ku ba da taimako, ku ba da gudunmuwa. Mutum ya ba da kuɗi tsuguguwa yarinyar da yake aure, ce ki je ki gado, ki je ki katifa. Amma sharrin ku wai yanzu wai sai a ce ai aibu ne. Yaushe za ka yadda saurayi ya baka kuɗi ka je ka yi masa gado? Yaushe za ka yadda mai auren yarka shi zai maka kayan ɗaki? Wai za a je a mata gori, wai za a mata magana, sai su ƙi karɓa. Wallahi da yawa ƙin karɓa suke, kuma wannan jahiliyanci ne da rashin addini. Saboda ƙurewar lokaci zan dakata a nan insha Allah ta'ala. Akwai tambayoyi, sai gobe sai mu ɗora dangane da hikimomin da ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aure na Sauda. Allah ya ba mu nasara, Allah ya ba mu dacewa. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.